Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala khairil bariya Sayyidina Muhammad wa ala ahli baiti at-tayyibin at-tahirin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A na farko muna miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda bisa laɗufinsa dukkan abin da ke gudana a wannan tafiya yake gudana ba tare da iyawa ko kuma sanin yadda za a yi ba. Wannan ba yin mu ba ne, yin Allah Maɗaukakin Sarki ne da kuma waɗanda aka jingina a tare da su. An bani umarni cewa zan yi magana akan gudunmuwa ko kuma ƙarfafawa ko akan jan hankali da ƙarfafawa akan hidimtawa Sayyida Khadija salamullahi alaiha. To kuma sai aka yi wani rashin sa'a, malamina ya kira ni, nima sai ya ce mani an ba shi wani maudu'i mai taken kyautata alaƙa tsakanin ma'aikatan UG da kuma sauran 'yan uwa. To lokacin da yake gaya wa magana sai na ga to ni na ɗora mani dala da goron dutse, kana su suka santa dama ko? To amma duk da haka nan ban iya in ce ba zan yi ba, saboda mu da abin da aka ce mu yi za mu yi ne ko da ya ta kasance. A wurinmu babu abin da bai yiwuwa, sai abin da aka jaraba bai yiwu ba. To yanzu wannan shine abin da bai yiwuwa. So ina ganin zan ɗan yi magana kan abin da ya shafi ita nukudan da malam aka bashi wanda ya kuma ya maido mun. To sannan ni kuma daga baya sai in karkare da tawa cikin 'yan mintoci. Duk da cewa kamar su ahalin gidan masu kula da kai da komo ɗin sun yi magana cewa akwai program da za a yi na ta'alim haɗe da kuma wasu abubuwan. To ina ganin za a ɗan takaita lokaci ɗin don ya zama ba a shiga haƙƙin wasu ba insha Allah. Wannan yana daga cikin shi ma kyautata alaƙa ɗin. Insha Allah alkarim. Abin da ake ce ma alaƙa, farko ita za mu fara kalla ko? Ita alaƙa tana faruwa ne ko in ce wani aiki ne wanda ke kasancewa a aikace ko kuma a magance tsakanin mutum da kansa da kuma tsakanin mutum da me? Da al'umma. Ƙila wata rana a ga mutum yana yayi shiru a ce to wancan ko tunani yake yi. Akwai mu'amala tsakanin mutum da mutum, ma'ana mutum kansa ƙashin kansa. Zan ɗan yi magana kan wannan ba. Da yake an yi maganan tana da faɗi kuma lallai lokacin ba zai bari a yi magana ɗin ba, sai dai mu ɗan tsakuro shi kenan mu bari. Cewa ma'aikatan jarida na musulunci ga su kuma nan aka musu tambari a sunan dakarun Sayyida Khadija Al-Kubra alaiha salam. So na farko ka fara sanin kanka ko ki fara sanin kanki kafin ki sanya za a yi ki tunkari wani ko ka sanya za ka yi ka tunkari wasu. Menene ake cewa mu'amala ta kai da kai? Shine zama kai ƙashin kanka baka cutar da kanka ba. Jiki yana da haƙƙi a kanka. Cewa akwai tunanin da in ka zurfafa shi ma za ka cutar da shi. Akwai yanayin da in ka daɗe baka ci abinci ba ka cutar da kuma sai akwai sakayya ba. Duka akwai yanayi wanda kai da ƙashin kanka saboda an baka hankali za ka yi idrakin waɗannan abubuwan. So in ka fara magance waɗannan matsalolin a ƙashin kanka, to yanzu cikin sauƙi za ka iya mu'amala da mutane. Idan da ban sabu da yunwa ba, an gane ko? To zan iya zuwa in riƙe mutane mu shekara muna magana ba su ji ba komai, saboda menene? Ni ban ji ko? Shi yasa bisa hikimar Allah madaukakin sarki sai bai aiko mana mala'iki ba ya zo a matsayin manzo, sai aka aiko wa ne? Mutum. Saboda menene? Abin da yake ji mu muna ji, to zai mana mu'amala daidai da me? Daidai da mu mutane. Saboda haka a matsayinka na mai ɗaukar rahoto a duk inda ka samu kanka, so ka fara sanin kanka, ka mutunta kanka, an gane ko? Akwai wasu Hausa suna cewa ka tsare gida. Ma'ana in yi zama na cewa yanzu ka san kanka, to yanzu za ka yi mu'amala da mutane gwalgwanin yadda ka san kanka. Amma in ka zo ka saki kanka haka nan, to yanzu kai ƙashin kanka baka yi wa kanka adalci ba, domin za a faɗa, to sannan sai zuwa ga al'umma ɗin. Wannan kenan. So abu na gaba sai maganan ita mu'amala tsakanin mutum da mutum. Akwai abin da ake ce ma mu'amala jinsiyya, an gane ko?
Wanda zai zamo mu dama wannan ta riga ta zama na a very it is very familiar. Mun san cewa a wurinmu mace da mace, namiji da namiji, sai dai akwai wasu mashigai waɗanda mukan yi itishari ya zama komai zai iya zama iri ɗaya. To mu waiwayo mu kalli yadda abubuwan suke gudana a duniyar mu ta 'yan uwa, cewa idan misali galiba program kan haɗa mu domin mu yi mi mu isar da saƙon addini, sai zama cewa yanzu mun zo kuma mun kawo naƙasu, yanzu ina amfanin zuwan mu? To ya kamata mu kalli suwaye suke program ɗin, kuma yaya za mu isar da saƙonmu a wurinsu. Ma'ana saƙon da suke bayaswa ai shine muke so mu yi intisharin shi duniya ta gani. To a lokaci guda kuma kar mu manta, ba fa ƴan uwa ne kawai ke sauraron mu ba, ma'ana ba masu fahimtar mu ne kaɗai suke tare da mu ba. Wasu suna jiran kawai su ga motsin mu ne su saurara. To amma wani fa ba yana jiran ya ga daidanka ba ne, a kuskuren ka yake nema, shi zai zama abin magana. Saboda haka idan mun samu kawo kanmu a inda ake program, to ke yar uwa ko kai dan uwa, ka fahimci cewa suna al'umman suna da haƙƙi a tare da mu, suna buƙatar mu girmama su. Muna son mu ji daga gare su ko? To mu girmama su. Idan muka girmama su, ba mu za mu tambaye su ba, su za su matso a wurinmu su nemi magana da mu. Idan kawai ba mu girmama su ba, za su yi nesa da mu. In ma sun ga muna neman mu kusance su, za su yi nesa da mu, ba su saurare mu ba. Wannan yana da kyau mu fahimci wannan. Sannan ta fuskacin yan uwa mata, zai zama na cewa duk lokacin da aka ce yanzu wani abu ne program, dama galiba correspondent ɗin abubuwan suna kasancewa wurin program ne, banda cewa muna da nishaɗat wanda abubuwa ne ake zuwa a shirya da ilmantarwa, wannan su ma wasu abubuwa ne ake zuwa a shirya a bayan fage. Amma ina magana abin da ake live program, an gane ko? Live program ya zama sulukinki, ma'ana shigarki ta zama in an kalle ta to bata zamo abin wulaƙantarwa a waɗanda ke wannan bagire ɗin ba. Ko da kau su a wurinsu suna da naƙasu, to ke da kika zo ɗaukan abin da suke yi, ya zama na cewa kin zama daban, ma'ana hijabi cikakke, magana mai daɗi, da kuma yadda zai kasance duk motsinki to babu damuwa a cikinsa. Mukan zo mu kafa ababuwan ɗaukan hoto, wasu mu su zauna, wasu kuma su tsaya, haka haka. So galiba wasu za a suna kukantawa idan aka zo aka cika wurin program, su ringa maganan 'yan midiya sun cika wuri, 'yan midiya sun yi kaza, sun yi kaza ko. So mu in muka zo muka kafa namu muka kauce, muna can muna controlling, zai zama mana abin a ce ba mu kyauta ba. Galiba za mu ga wannan. Kuma ta shi mai jawabi yana son wanda yake magana da shi ya ringa kallon su, saboda mene? Akwai saƙon da ke fita daga idanu zuwa idanu. Idan ya zama bai da wannan sila ɗin, shi ma ana yanke mishi saƙo, sai dai kamar ba zai yi magana ba ne ba. Sannan idan ya zama na cewa ka girmama na ƙasa da kai, me kake sa rai daga na ƙasa da kai? A ban ansa. Idan ka girmama babba, me kake sa rai daga babba? Wannan ƙa'ida ce zaunanna. Idan ka girmama na gabanka, lallai lallai zai maido ma wannan girman. Kamar yadda in ka girmama ƙarami, zai ji kunya, gobe ba ma zai da ma ya maka abin da bai kamata ba. To sai ka zo sai ka nuna kai isasshe ne, ko shi ka nuna ke isassa ce, kuna tunanin za a shirya da mutane? Saboda haka to zai zama mana al'amarin mutane da muke mu'amala da su hatta a cikin uwa, mu saki rayukanmu, zuciyarmu buɗe, to duk abin da muka ga mu za su karɓa. An gane ko? Amma in ka zo ka nuna kai isasshe ne ba, to ina da tabbacin cewa to in wani ya saurara ma, wani ko ba zai saurara maka ba. Kai ba ma wannan ba, idan da zai ga program ɗinku a sama ba zai bibiya ba, saboda menene? Ba a yi tarayya da shi mai daɗi ba. Amma in aka yi mai daɗi da shi, shi da kanshi zai dinga intishari, za a sha mamaki. To sannan ire-iren wannan seminars ɗin lallai suna da gayin muhimmanci, saboda yanzu an ƙirƙiri abubuwa na online waɗanda suka zamo cutarwa, musamman ita a harka ɗin. To a gan mu haka, to ashe an gane ba gaibu ba ne ba. An gane ko? Cewa ana jin UG Channel TV a YouTube, a kafafen sada zumunta ko ina ko ina. To amma suna ina? Ba gan su jismiya ba. An gane ko? To zai zamo abin yana da ban tsoro saboda halin da ita harkan ta shiga da kuma al'umma ɗin gabaki ɗaya.
So amma sai aka hito aka ga mutane ga suna a aikace. To yanzu mutane za su samu mene? Natsuwa cewa eh, ashe da gaske ne. Yanzu zai zama wannan shamakin an yanke musu shi. Saboda halin da aka shiga, lalle lalle yanzu da muƙaddara akwai online banking da ake da yawa ko suwaye suwaye da yawan abubuwa, sai an gama iza ku, an gama iza ku, aka kwashe ku, an gama da ku. An gane ko? Sai zama mutane sun shiga tsoro kan wani abin da ya shafi online. To mu yanzu ga ma an gan mu jismiyan. An gane ko? To wannan mu'amalan tana da kyau ya zama cewa yanzu gashi ana ganin mu, wata rana kuma za a ji mu a sama ne kawai, gaskiyar magana. To a gan mu a ƙasa, a gan mu a sama. Yauwa, wannan zai ba da fa'ida mai yawa. To amma maganan da nake fara ba zan ƙarƙare ba sai na ƙara jaddadawa. Kai ɗan uwa da kake zama correspondent, ya zama na cewa duk inda za ka shiga in an kalle ka ba za a rena ka ba. Kana barin kafa, to yanzu in duk duniyan nan za ka ɗauko rahoto, wani wallahi ba zai saurara ba, kuma yana da muhimmanci in ya saurara a wurinsa. Saboda ƙila yana da mutanen da ke bibiyansa, in ya ji yanzu zai jiyar da su, sai zama kai ba ka yi wannan ɗin ba. An gane ko? Sai kuma natsuwa a yayin aiki. Idan misali ma'aikaci ya zo yin aiki, mu'amalan zai zama yanzu yana da natsuwa, ya san waye gabansa, ya san waye bayansa, ya san waye gefensa. Bai kamata a ce kila dan namiji ya kutsa cikin mata ba, babu ladabi ko? Bai kamata mace ta kutsa cikin maza ba, shi ma an kalli abin totally wrong. So zai zama waɗannan abubuwan su ma sai a lura da su, a yi la'akari. Natsuwan ƙarshe ita ce a zo in an zo ɗaukan hoto ko ɗaukan bidiyo ko ma shi rahoton, in an kalle ka babu guiltiness. Ka ana so a yi magana da kai amma kaman ka yi ƙarya. An sa akwai wani shi da an bashi abin magana zai ya rasa inda zai yi, saboda mene? Yanzu yana da guiltiness a zuciyarsa, yanzu bai samu natsuwan abin da yake yi ba. To ya zamo ke uwa da kai ɗan uwa ka zamo dangas. An gane ko? Kamar ka shiga ɗakin baba. Yanzu ka shiga ɗakin mahaifiyarka, wane ne zaka ji ma tsoro ko waye zai saka razani? To in ma ba a saba ba, yau da gobe a saba. Ina fatan ya zama nan gaba daga cikin ma'aikatan ne za a ringa sa suna magana. An gane ko? Sai a ringa shirya irin yadda za a yi, to yanzu gashi za a zo, ke zo ki hira da wanci ko a hira da wani. A sabu da wannan. An gane ko? Kamar yadda ake micro teaching, kafin mutum ya tafi teaching akwai micro teaching wanda za a zauna da gaban ɗalibai ƴan uwanka ka koyar da su karatu. To nan ne fa za ka ringa wa'in wa'in, to tun daga nan in ka saba in ka tafi, so in shikenan sai ya zama ka samu mafita. Allah ta'ala ya sa an hankalta. So wannan zai taimaka ya zama cewa to ashe muna yin abun ne da sani. Sannan na ji daɗi da ya zama duk inda za a je in an kalle ka akwai identity card, wani sashen ma akwai logo a tare da ku na badge. So shi ire-iren wannan indicators in yakan sanya a girmama mutum. Saboda duk abubuwan sun zama yanzu dole sai da kula. In ba san waye ya zo ba, to shi ma zai iya zama an yi ɗanyen aiki ko? Kana nan wurin ɗauka a ɗauke ka. An gane ko? Wasu ma'aikata suna cewa wai kana aiki ana aiki kanka ko? So sai ya zama wannan shi ma a ƙara mishi ƙwarin gwiwa, a kula abubuwan kuma za ana modernizing lokaci bayan lokaci. Kamar yadda na san cewa akwai drone da aka samu ko? Drone camera wanda ana yi wani lokaci sai a ringa ganin ɗauka kamar daga jirgin sama aka yi ko? So using wannan camera ɗin shi ma yana, it is among abubuwan da suke ake modernizing abubuwan su zama na zamani. So in aka tafi hakan nan, to yanzu insha Allah alkarim an wuce ma tsara, ba ma an shiga tsara ba, an wuce tsara. Saboda wanda yake yi dan Allah ai ya sha bamban da wanda yake yi dan a bashi dan tamani ko? Wannan kenan. Kamar yadda ne maganar lokaci, to sai a yi haƙuri da mu, za mu ɗan yi haka haka ne dama kawai shikenan sai mu kama gaban mu. Wasu sun zo daga Doro, wasu daga ko ina da ko ina dai. Malam Bakir, ba da kai nake ba. An gane ko? So muna fatan ya zama an kula da ire-iren waɗannan abubuwa ɗin. So ƙarshe kuma sai ya zama girmamawan juna da juna. Ma'ana ma'aikata ya zama ana samun kyakkyawan fahimta tsakaninku. Kar ya zama kai ni zan yi, a ni zan yi, a ringa samun ja'in ja. Ja'in ja tana rusa aiki ne. An gane ko? Ko kuma a ce a wance ta cika shiga kaza, wance wani in ba shi kaza da Allah haba. Yo kana aiki dan Allah sai ka jira kana tunanin ma wai akwai wanda zai shige maka gaba. Manzo Rama yana cewa ma ya qillu amalin ma'a taqwa. Ba a karanta aikin da aka yi dan Allah. Sai ma ya take da cewa kaifa ya qillu ma ya taqabbalu. Shin wai ta yaya ma za a karanta abin da Allah ta'ala ya karɓa?
Wana in kai aiki dan Allah, ya suna wannan aikin? Karɓaɓɓe. To dan me yake tunanin ka wancan sai gulma, jita ta iya yi, ko kuma ji shi in ba shi yi kaza ba abun bai yi ba. A'a, da Allah kar mu ringa jifan junanmu da ire-iren wannan kalmomin. Idan har ina ganin wani bai daidai ba, shi zan kirawo in ce wani da kai kaza lokaci kaza da lokaci kaza ba haka ya kamata ba, sai in bashi shawara. An gane ko? Wannan shawara ita za ta mai da shi ya ji daɗi kuma ƙauna ta ƙaru. Ba wai in je in kai sukansa a wani ɓangare ko ƙila kuma ganin ta koma mashi, ya kuke tunanin al'amarin zai kasance mummuna har duniya ta naɗe, in dai ba an kai zuciya nesa ba zai daina jin wannan raɗin abin a zuciyarsa. Haka ke ma sister, haka kai ma brother, mu zamo ƴan uwa masu ɗaukan aikin nan dan Allah ba dan show ba. An fahimta ko? Wannan zai taimaka ma ita mu'amalan tamu ta ƙashin kanmu ta zama abin kwaikwayo a wurin saura waɗanda ba mu ba. Muna roƙon Allah ta'ala alfarmar Sayyida Khadija ya daidaita lamuranmu, zukatanmu ya saita su, ya sanya mu yi aiki don su. Al'amarin hidima ga Sayyida Khadija al'amari ne wanda yake zaɓin Allah Maɗaukakin Sarki, wanda a shekarun baya abun ya zama sai dai a karanto a tarihi a ce Sayyida Khadija ita ce matan manzon Allah, ita ce mahaifiyar Sayyida Zahra, da ita da dukiyarta ne addinin nan ya tsayu, ita ce farkon wadda ta fara imani da manzon Allah. Shikenan sai a tsaya nan. A wannan cikin tarihi haka za mu dinga ji ko? To amma da yake Allah ya so, Allah ta'ala ya so, sai ya tayar ya kuma haska ma wasu ta ƙalƙashin wani wanda yake haka ya so, sai Allah ta'ala ya sanya wata majamu'a ta ɗago tana raya al'amarin Sayyida Khadija Al-Kubra salamullahi alaiha. Wannan gaskiyar magana abin alfahari ne, abin jin daɗi ne ga duk wanda ya kasance cikin wannan al'umma ɗin. Saboda kafin ba yi ba, ko an yi, in ko an yi, an yi ne kamar yadda na faɗa, ko? Amma rasmiyan a zauna kan Sayyida Khadija, ni dai gaskiyar magana a ƙarancin sani na ban san an yi ba, ban sani ba. To amma sai Allah ta'ala ya yi nasa, ko akwai wanda ya sani? Ƙila an sani? To in ma akwai ɗin, to bai fito ba sai da Allah ta'ala ya kawo wannan lokaci ɗin. Wanda Allah ya hasa kamawa, ba mu da shakka, ba mu da ja. Saƙo ne aka bashi kuma ya isar, kuma wanda ya faɗa kuma aka ansa. Saboda ya yi don mene? Don Allah. Wa'anda suka bashi saƙon ya karɓa, ya kuma zo ya kawo, kuma Allah ta'ala ya yi masa saƙon nan albarka. Yanzu tsawon zamanin da aka faro zuwa yanzu, Allah ta'ala kaɗai ya san inda wannan saƙon na Sayyida Khadija salamullahi alaiha ya kai. Wanda da ba dan wannan ba, ba mu sani ba, da yake al'amarin Allah ne, lokacin da ya so zai yi. To amma dai mu dai mun gode ma Allah ta'ala da ya kama wannan lokaci. Bugu da ƙari, mu muna ciki waɗanda suke hidima ga Sayyida Khadija Ummu Zahra salamullahi alaiha. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa Sidi Uzairu lafiya, wanda kiransa akan wannan ɓangare yanzu gashi ya mamaye duniya, ba Kano ba, ba Katsina ba, ba duniya. Wace ce Sayyida Khadija? Na faɗa cikin maganar da na fara. Ita ce, ita ce, ita ce, ita ce, ita ce. Gudun mota addini na faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa addinin nan bai tsayu ba sai da mene? Dukiyan Sayyida Khadija da takobin Imam Ali Amirul Mu'minin. Wane ne Imam Ali? Sirkin wane ne? Sayyida Khadija. An gane ko? Sannan Sayyida Khadija wace ce diyarsa? Sayyida Zahra. Din an tattaro ita ce komai da komai. Sirrin ita aka tattarawa. To yanzu in aka yi maki magana ko aka yi ma magana kan hidima wa Sayyida Khadija, dan Allah sai an sake ma wata magana. Ai ina ganin ba buƙata, sai dai mu aje abin magana kawai shikenan, mu shafa Fatiha mu kama gaban mu. Sayyida Khadija ita ce Sayyida Khadija. Insha Allah. Sayyida Khadija ita ce Sayyida Khadija. In na tsaya haka nan ma na biya.
Gudunmuwa kan Sayyida Khadija, ɗaya, biyu, uku, an gama. Kai malam brother, kai iyayenka da rana da dare da koma wani lokaci, insha Allah alkarim ka isar da saƙon Sayyida Khadija. Ke ma ƴan uwa sister, ki yi iyayenki, ɗabi'unki da ayyukanki, ki isar da wannan saƙon ko da ko ina da ko ina, ta yadda wannan saƙon zai ba da dukkan ma'anan da ya dace. Sannan ki roƙi abin da kike roƙo, duk abin da zaki roƙa ki roƙa. Kai ma ka roƙi duk abin da zaka roƙa. Na ba da wannan assignment ɗin zuwa nan da baɗi. Ka roƙi abin da zaka roƙa, idan ba a biya ma ba ka zo ka ce ƙarya nake yi. Sallu ala Muhammadu wa ali Muhammad. Da yake lokaci ya riga ya ƙare, kuma kamar yadda na ce program ɗin ya riga ya kawo jiki, to yana roƙon afuwa ga 'yan uwa. Sannan muna roƙon Allah ta'ala inda muka yi daidai ya amsa, inda muka yi kuskure ya yafe mana. Allah ta'ala ya nuna mana wata seminan ta gaba. Allah ta'ala ya ƙara ƙwarin gwiwa ga waɗannan ma'aikata, ya taimaka ya sanya ikilasi cikin zukata baki ɗaya. Allah ta'ala ya maida kowa gidansa lafiya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.